Abu na gaba, akwai abin da ya zama hadisul majalis. Wannan roƙo zan yi. Roƙo zan yi. Za ku ga ana ta yin magana akan abin da ya shafi iyayen manzon Allah. Wallahi ba ni jin daɗin wannan magana. Maganar da ake akan iyayen manzon Allah, Allah ya sani ba ni jin daɗi. Wayanda suke ba na son faɗa haka don ni ban natsu ba. Masu cewa iyayen annabi suna wato sun mutu ba musulmi ba ko suna wuta. Idan ka zo ka bani labarin iyayen annabi suna wuta, me na ƙaru da shi? Da me ka ƙare ni? Kai ɗin da me ka ƙaru? Wani alheri ka samu? Wani alheri ka bani? Sannan wannan magana don Allah malamai su tambayi kansu. Maganar iyayen manzan Allah da halin da suke ciki bayan mutuwa shine abin da ya dame mu a yanzu tsakani ga Allah. Me fa'idarsa? Me amfaninsa? Me za a samu idan an yi? Ba kowane karatu ake kawo shi cikin mutane ba. Ko ba haka ba? Yara da mata, masu hankali, marasa hankali, masu ilimi da marasa ilimi, a zo ana tattauna wannan matsala. Ni a fahimtata, ko da ka karanto wani hadisi wanda akwai maganganun malamai akai daban-daban, to bai kamata ka zo duniya kana faɗin irin wannan hadisin ba. Allah ya ji kan Dr. Ahmad BUK, Allah ya gafarta masa. Da ya karanta wannan hadisin nan da nan sai ya wuce, bai tsaya wani dogon magana ba, har ma yake cewa in kana so ka tambayi matsayin iyayen annabi, kai ma ka tambayi matsayin iyayenka. To ni kiran da nake yi ga malamai da masu wa'azi, don girman Allah wannan maganar a daina yin ta, don ba ta da amfani ni ga fahimta ta. Don girman Allah wannan magana a daina yin ta, don ba ta da amfani ni ga fahimta ta. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Idan za mu kawo ayoyi, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ni akan wannan nake. Allah ya ce ba na wa wasu mutane azaba sai na tura masu manzo. Ko ba haka ba? Wani manzo ne ya zo wajen iyayen annabi suka ƙi yin imani? Eh? A'a, tambaya ce. Tambaya ce. An samu manzo da ya zo wa iyayen annabi suka ƙi imani, sannan iyayensa sun rasu ba su da yawan shekaru. Ko ba haka ba ne? Akwai dalilai da dama, ba sai na kawo su ba, ba lokacin maganar su ba ne. Amma ni abin da nake faɗi, wannan magana bata dace ba malamai suna tattauna ta. Ni fahimta ta kenan. Bata dace ba malamai suna yawan tattauna wannan magana. Da fatan ainihin za a kiyaye. Wato son zuciya ya riga ya aure mu. Allah ya babu mafita. To sai dangane da ƙasa, jama'a, ƙasarmu ta shiga wani hali, babu abin da ya dace da mu a yanzu irin addu'a da roƙon Allah. Addu'a da roƙon Allah. Halin da muka shiga ba mai iya fidda mu sai Allah. Ana ganewa? Ba mai iyawa, babu shi. Muna roƙon Allah, halin da muke ciki a Najeriya, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana mafita, ya kuma zaunar da mu lafiya. To kamar yadda za a iya ji, dama muryar sama-sama ce ko? To kuma ga nan ta fara cijewa. Za mu ɗan yi abin da ya samu na karatu, ya zama dai cewa an dawo karatu insha Allah ta'ala. To, adraru tiba'il hawa, cutarwa Na bin son zuciya, cutarwa na bin son zuciya. Alhawa lahu adraruhu alkathira. Jazakallahu khairan. Wato cutarwa ko kace son zuciya yana da cutarwarsa wanda yake mai yawa. Al'ajilatu wal'ajila, na nan kusa da kuma na nesa. Idan mutum ya rungumi son zuciya, son zuciya zai cutar da shi nan kusa da kuma can gaba. Ana ganewa ko? Wanda allati tamna'u 'alal insani talazzuza bi hawahu, wallati tamna'u 'alal insani talazzuza bi hawahu. Son rai da yake hana mutum ya ji daɗin abin da yake so. Wa tunsihi ma kana qad tana'ama bihi. Son zuciya yana mantar da mutum abin da ya riga ya amfana da shi. Idan mutum na da son rai, ya amfana da ji, ya amfana da gani, ya amfana da hankali, duk sai ya manta kamar Allah bai taɓa mishi komi ba, yayi abin da ya ga dama. Don haka mutumin da ya rungumi son rai, son rai ya fi cutar da shi fiye da kowa, shi da yake son rai. Yanzu misali, ka duba halin Najeriya, ka duba ka gani. Idan an tambayi masu dakon mai, me yasa ake wahalar mai, sai su ce laifin wane ne. Idan an tambayi minista, sai ya ce laifin 'yan dakon mai ne, ko ba haka ba? Idan an tambayi 'yan dakon mai, sai su ce laifin masu gidan mai ne. Idan an tambayi, sai ya ce wancan ne. To wane ne? Eh? Kuma me yasa a Najeriya ake haka? Me yasa? Me yasa ba za a ce dalilin da yasa muke wahalan mai son zuciya ne? Ko ba haka ba? Babu dalili da zai sa a ɗau mai na Najeriya a kai shi ƙasar waje a tace kuma a sake sayar mana, mu sake ɗaukowa mu kawo. Ba dalili. Babu. To amma tunda muna ƙarƙashin tasiri na ainihin son rai ko kace son kai, babu wanda zai iya fitar da mu sai dai Allah. Wannan son zuciya da muke ciki, ka cutatu kuma ka cutatar da wani, ko ba haka ba? Ka cutatu kuma ka cutatar da wani. Eh, Allah ta'ala ya tsare mu. Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa iyakum wa takimi shahawati ala anfusikum. Ka shedunku da baiwa son zuciya dama akan ku. Ana ganewa? Ka shedunku da baiwa son rai dama ta tafiyar da al'amarinku. Ya zama kai son ranka ne yake tafiyar da kai. Ai an gane magana. Abinda kake so, abin da zuciyarka take so, shi kake yi. Eh, wanda ɗan Najeriya a irin tarbiyyar da ya samu a ƙasarsa, saboda ba doka, da wani zai zo ya tadda ana layin mai, kun kwana a wurin, idan ya zo sai ya je ya zagayo sai ya shiga gabanku. Ko ba haka ba? Eh, sai ya zagayo sai ya shiga gaba. Idan kuka tsaya haka kuna kallon shi, shi fa baya da kunya idanunsa, a'a, ya sha mai ya baku tsaye. Duk inda ka je haka muke. A wasu ƙasashe Ana raba abinci fi sabilillahi, ana raba abinci saboda Allah, mutane na bin layi, sai ɗan Najeriya je ya shiga gaba, kuma sai a buɗa masa sai ya shiga gaba, saura su ƙyale shi, ga mara kan gado ya zo, ko ba haka ba? Ato kuma bai jin kunya. Na ga wannan da ido na a Madina, shagon abinci, wani zai zo ya ba da kuɗi a ba mutum kaza abinci, wanda yake so ya karɓa sai ya je ya hau kan layi sai ya karɓa. Sai ka tada mutum 20 30 suna layi. Idan ɗan Najeriya ya zo, shi bai saba bin ƙa'ida ba, kawai sai ya wuce gaba ya tsaya, ko ya ƙirƙiro layi biyu, kamar yadda ya saba idan motoci suna gosulo, wani ya layi ɗaya nan, wani ya layi ɗaya, sai a yi layi nawa? Layi huɗu. To can ma sai ya ƙirƙiri layi hudun. Fararen nan sai su kuma shi bai jin kunya, haka dai zai yi. Idan aka je Makka ya maimaita, yaya a Madina, yaya a Makka, babu abin da ya dame shi. Don haka mun riga mun saba da son zuciya. Allah muke roƙo ya gyara zukatanmu.